Kidaya a jihar Katsina na ɗaukan bayanan dalilan mutuwar mata da kuma ƙananan yara. Hukumar zaɓe mai zaman kanta za ta gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a ranar 15 ga watan Fabrairun shekara mai zuwa. Haka kuma yara kimanin 200,000 da ke gararamba a kan titi za su samu damar komawa makaranta a jihar Kaduna. Barkanmu da wannan lokaci, sunana Rukayya Naja'it, kuma ga labaran namu. Hukumar kidaya ta ƙasa da haɗin gwiwar ma'aikatan lafiya ta tarayya da kuma gwamnatin jihar Katsina na ɗaukan bayanan dalilan mutuwar mata da ƙananan yara a jihar ta Katsina. Ɗaukan bayanan zai taimaka wajen inganta kiwon lafiya da zai rage mutuwar mata da kuma ƙananan yara. Wakilinmu Awwal Halliru na da ci gaban wannan rahoto.
Yunƙurin haɗin gwiwar na da nufin binciken musabbabin mace-macen yara 'yan ƙasa da shekara 5 da iyaye mata cikin al'umma a faɗin jihar Katsina. Kwamishinan Tarayya na Hukumar Ƙidaya ta Ƙasa a jihar Katsina, Bala Almubanye, ya ce sakamakon binciken zai samar da manufofi da matakan da za a ɗauka don rage yawan mace-macen mata da ƙananan yara a jihar.
Muhimmancin shine a gane ko akwai wani trend wanda ya faru can haka ya faru a nan, inda ya faru a can haka ya faru a nan, inda ya faru a can, kaga sai a gane. Su masu analysis ɗin su suna da basic data, suna da scientific yadda ake yi.
Binciken na VASA wani ɓangare ne na ƙoƙarin inganta lafiyar mata da ƙananan yara a Najeriya. Binciken zai tattara muhimman bayanai kan musabbabin mace-mace tsakanin ƙananan yara da iyaye mata, waɗanda za a yi amfani da wannan bincike wajen tsara wasu manufofi da tsare-tsare na gwamnati.
Haɗin kai na al'umma su ba da bayanin da yake shine na gaskiya, su ba da haɗin kai. Ba wani abu wanda za a ɗauki labarin wani a kai wani wuri, shi aka ce akwai confidentiality. Sai mun rantsar da ma'aikatan mu cewa wannan hidima da za su yi saboda Allah za a yi shi, kuma saboda abin da ake so a fahimta.
Ta hanyar gudanar da wannan bincike, Hukumar Ƙidayar ta ƙasa wato NPC da abokan hulɗarta na da burin yin tasiri sosai ga rayuwar iyaye mata da yara a jihar Katsina da ma wajen jihar. Auwal Halliru, labaran NTA.
Mai martaba Sarkin Zazzau Malam Ahmad Nuhu Bamalli ya bayyana buƙatar samar da ƙididdigar yawan jama'a domin tsara ayyukan ci gaba. Mai martaban ya bayyana haka ne a lokacin da kwamishiniyar tarayya ta hukumar kidaya ta ƙasa a jihar Kaduna, Sa'adatu Garba Dogon Bauchi, ta kai ziyara fadarsa. Wakilin Musa Gir Muhammad Awal na da ci gaban wannan rahoto.
Shi dai wannan ziyarar bisa yunƙurin da hukumar ƙidaya ta ƙasa take yi tare da neman gudunmawa da goyon bayan mai martaba sarki kan shirin da suke gudanarwa a halin yanzu. Kwamishiniyar hukumar ƙidaya ta ƙasa a jihar Kaduna, Sa'adatu Garba Dogon Bauchi, ta shaidawa mai martaba Sarkin Zazzau cewa shirin na da zumman samun cikakken jadawali kan yawan haihuwa da mace-mace domin baiwa gwamnati yin cikakken tsari kan kiwon lafiya.
Na zo in gabatar da kaina kuma mu gaya mai ƙudurinmu akan harkan census ɗin nan da zamu yi. Shirye-shiryen muna yi, muna nan muna shirya because shugaban ƙasa muke jira da ya bamu date, because already mun riga mun gama shirye-shiryenmu almost kaso 70 zuwa 75 mun riga mun gama. To insha Allah nan da ba da daɗewa ba, kawai jira muke shugaban ƙasa ya bamu date, ya bamu rana, ya ce ko gobe ya ce mana ku zo ku je, za mu tafi.
Mai martaba Sarkin Zazzau Malam Ahmad Nuhu Bamalli jinjina wa hukumar yayi bisa wannan yunkurin, sannan ya buƙaci da a gudanar da ƙidaya domin kawo ci gaba.
It's necessary mutane su san statistics na wannan abin da data din, so that at least irin wurin allocation na resources, the distribution of irin whatever, a dividend of democracy din, schools.
Ba shakka irin wannan ziyarar za ta ƙara danƙon zumunci a tsakanin hukumar ƙidaya da sarakuna iyayen al'umma da kuma gudunmawar jama'a kan aikace-aikacen hukumar. Ƙarshen rahoton kenan daga Zaria, Sagir Muhammad Awal, Taskar Labarai.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Katsina Ta ƙara nanata ƙudurin gudanar da zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi da kansiloli na jiha a ranar 15 ga watan Fabrairun shekara ta 2025. Shugaban hukumar zaɓen, Lawal Alhassan Faskari, ya bayyana hakan ma NTA Hausa a ofishinsa da ke Katsina. Abdulrashid Muhammad Kuraye na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Katsina ta bayyana ranar zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi da kansilolin jihar Katsina tun farkon wannan shekara ta 2024. Shugaban hukumar zaɓen, Lawal Alhassan Faskari, ya ce sun ba da isassun lokaci domin dukkan jam'iyyu shiga cikin takarar zaɓen. Ya ƙara da cewar yanzu haka shirye-shirye sun yi nisa wajen gudanar da wannan zaɓe, wanda yanzu an kai matakin tantance 'yan takara da za su fafata a lokacin da za a gudanar da zaɓen.
Bisa ga yadda doka ta tsarin zaɓe ta ƙasa ta ba da cewa kada ka ba da kwanakin da za a yi zaɓe kar su kada kwana 360. Wannan doka ita ce section 28. Alhamdulahi, Allah ya ba mu ikon mun ba da wannan sanarwar, mun kuma bi wannan dokar da ƙa'idoji da aka shimfiɗa, wanda ranar 14 ga watan Fabrairu na wannan shekarar muka tara masu ruwa da tsaki, muka sanar musu wannan hukuma tamu mai zaman kanta jihar Katsina za ta gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi, chairman da kansiloli ranar 15 ga watan Fabrairu in Allah ya kai mu.
Lawal Alhassan Faskari ya tabbatar da cewar dukkan abin da suke nema na gudanar da wannan zaɓe, gwamnatin jihar Katsina ta samar da shi.
Wancan zaɓen kaga lokacin ma ya yi zafi fiye da na rashin tsaro, amma an yi zaɓe. Taimakon Allah da gudunmawar da jami'an tsaro suka ba da, muka haɗa ƙarfi da ƙarhe. Duk inda yake da matsala, gwamnati ta yi bakin ƙoƙarinta tare da jami'an tsaro, aka kai akwatin aka tsare su, aka ba da goyon, aka ba da gudunmawa na tsaro, kuma mutane suka zaɓa. In ma wurin bai zuwa, to sai dama doka ta ba mu dama mu ɗauko wa'annan runhunan zaɓen mu kai su wani wuri inda yake za su iya zuwa su zaɓe.
Ya ce tuni yake ta ganawa da jami'an tsaro domin su tabbatar da musu da wajen gudanar da wannan zaɓe ba a samu matsala ba. Inda ya yi kira ga dukkan masu ruwa da tsaki da su ci gaba da ba su gudunmawa ko goyon baya domin samun nasarar wannan zaɓe mai zuwa. Ƙarshen rahoton kenan, Abdulrashid Muhammad Kuraye daga Katsina.
A shirye-shiryen kasafin kuɗi, ƙaramar hukumar Sokoto ta Kudu ta gudanar da taron zauren jama'a domin samun shawarwarinsu a kan kasafin kuɗi ta shekara ta 2025. Majalisar ƙaramar hukumar ne ta shirya taron zauren jama'a. Ahmad Rabiu Wurno na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Shi dai wannan taro na masu ruwa a kan kasafin kuɗi na shekara ta 2025 na ƙaramar hukumar mulki ta Sokoto Arewa ya samu halartar shugabannin al'umma da kuma shugabannin addini tare da 'yan siyasa, malamai na jami'o'i da kuma ƙungiyoyin sa kai da dai sauransu. Shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Sokoto Arewa, Yawo Muhammad Danda, ya ce wannan taro na zima ganin cewa masu jagora sun ba da tasu gudunmawa matuƙa wajen ganin cewa an ƙarfafa sha'anin jagoranci, tare da kira ga al'umma da kodayaushe su ba da shawari masu ma'ana da za su taimaka wajen ganin an inganta rayuwar al'umma ƙaramar hukumar mulki ta Sokoto Arewa tare da jiha da kuma ƙasa baki ɗaya.
Ya kamata ga halin da ake ciki yanzu, yana da kyau duk abin da za mu yi mu bi doka da oda wurin gudanar shi. Shi yasa muka ba da dama na kowa ya zo shi faɗi abin da a ra'ayi ne da kuma shawarwarin da suka ba su.
Haka kuma shugaban ƙaramar hukumar ya bayyana cewa ƙaramar hukumar za ta taimaka da gudunmawa ta kuɗi ga kimanin mutane 1,100 da danganta sun fara waɗansu sana'o'i da za su taimaka ma rayuwarsu. Wannan dai dama ce ga kansiloli na wannan mazaɓin ne 11 na ƙaramar hukumar ta Sokoto Arewa suka samu domin ganin cewa sun nemi buƙatocin da al'umma suke buƙata, tare da kira ga ƙaramar hukuma ɗin da ta da tituna da magudanan ruwa tare da samar da wutar lantarki.
Da kuma magunguna ga ɗakunan shan magani tare da iraruwa domin amfanin manoma da dai sauransu. Sun yaba ma Gwamna Ahmad Aliyu Sokoto don gane da namijin ƙoƙarin da na inganta al'ummar jihar Sokoto, musamman wajen haujin da tituna da kuma ƙarfafa al'umma. Shi wannan taro shine taro wanda ba a taɓa yi ba a wannan ƙaramar hukuma. Ana sa ran cewa shawarwarin da aka samu ta wajen wannan taro za su taimaka matuƙa gaya wajen ganin cewa ya canza tasawira tsarin kasafin kuɗi shekara ta 2025 da wannan ƙaramar hukuma take yi, domin ganin cewa an ƙarfafa kyakkyawan jagoranci a wannan ƙaramar hukuma. Daga Sokoto, Rabi'u Ahmad Wurno, labaran NTA.
A daidai wannan lokaci za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo za mu ci gaba a inda muka tsaya.
Shin kana buƙatar yi ma mota ka garan bawul ko yi mata wasu 'yan gyare-gyare, ko kana buƙatar sayan sabuwar mota? To albishirinka, kamfanin da ke gyaran mota na Auto Beauty Service ya ƙware wajen warware dukkanin wata matsala da ta shafi motarka, domin sun tabbatar da cewa motarka ita ce ƙimarka. Suna da ingantattun kayan gyara da ƙwararrun ma'aikata da suka ƙware wajen warware dukkanin wata matsala da ta shafi mota. Tun daga 'yan gyare-gyaren yau da kullum zuwa manyan gyare-gyare da za su dawo da motarka cikin hayyacinta. Babban burinsu shine gamsar da abokan hulɗarsu da taimaka musu wajen ganin sun mallaki motar da suke buri. Hanzarta zuwa babban ofishinmu domin shawo kan dukkanin wata matsala da ta shafi motarka, ko ka tuntuɓe mu a wannan lambar waya, wato 08035892688 ko 08099278020, ko adireshinmu na yanar gizo autobeautyservice@gmail.com. Auto Beauty Service, wurin da ya kamata ka kai motarka domin dawo maka da ita tamkar sabuwa.
Yan uwa, ku bar raina mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu, domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Yan uwa, ku bar raina mata, mata iyayenmu ne su.
A halin da muke ciki na taɓarɓarewar tattalin arziki da tsaro da matsin rayuwa, wannan abu ne da ya addabi duniya ba Najeriya kaɗai ba. Ya ku 'yan Najeriya, mu ƙara haƙuri, mu ci gaba da baiwa wannan gwamnati ta Bola Tinubu goyon baya da yi mata addu'o'i na ganin ta magance waɗannan matsaloli. Shugaba Bola Ahmad Tinubu a tsaye yake na ganin ya inganta tattalin arziki da harkokin tsaro da inganta rayuwar al'umma.
Ita gwamnati wato dole ne ta tsare rayukan al'umma da kuma ta kare dukiyoyinsu. Saboda haka duk wanda ke da wani bayani mai muhimmanci wanda ya kamata ya ba da, gwamnati za ta saurare shi.
Wannan gwamnati a jajirce take ta ga cewa ta taimaka ma al'ummar Najeriya. A ci gaba da haƙuri da wannan gwamnati domin da gaske take yi.
Hakan ya sa ya zama wajibi ga dukkanin 'yan Najeriya mu baiwa wannan gwamnati goyon baya domin ganin ƙasar nan ta ci gaba ta kowace fuska. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Sunana Architect Ahmed Musa Dangiwa, kuma minista ne na gidaje da kuma raya birane na Najeriya. Kuma ina tabbatar ma al'ummar Najeriya cewa ku ci gaba da wannan kallon wannan shiri na Karagar Mulki, domin shiri ne wanda ke wayar da kan al'umma akan yadda tsare-tsaren gwamnatin Bola Ahmed Tinubu take tsare-tsarenta don taimaka ma al'ummar Najeriya.
Barkanmu da dawowa.
Gwamnatin jihar Kaduna da haɗin gwiwar wata ƙungiya da ke ƙasar Faransa mai ƙoƙarin ci gaban ilimin yara sun ƙaddamar da wani shiri domin dawo da yara kimanin 200,000 makaranta. Muhammad Umar Ajingi ya ba da rahoton cewa shirin wani ɓangare ne na gwamnatin jihar domin samar da ingantaccen ilimi.
Yawaitan yara da ba sa zuwa makaranta wanda ya kamata suna cikin ajujuwa kamar wannan suna karatu domin samun yara manyan gobe, ya sanya masu ruwa da tsaki suka taru domin daƙile wannan matsala ta yadda za a samu wato yara masu ilimi wanda su ne za su zama shugabanni a wannan ƙasa nan gaba. Dai wannan tsari ana kyautata zaton cewa za a komar da yara fiye da 200,000 makaranta wanda ba sa zuwa makaranta. Gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, ya bayyana cewa gwamnatinsa a shirye take da ta tabbatar da cewa an cimma wannan buri domin ɗan talaka ya sami ilimin da ya dace.
Ilimi shine ke daidaita ɗan kowa da ɗan mai shi da ɗan mara shi. Idan suka yi ilimi za su samu rayuwa mai inganci. Da haka iyaye su ba da himma su goyi bayan gwamnati wajen wannan shiri na tabbatar da cewa kowane yaro ya je makaranta.
Masu ruwa da tsakin sun bayyana cewa za a yi dukkanin mai yiwuwa wajen gina sababbin makarantu fiye da guda 100, haɗa da sabunta wasu fiye da 170 da samar da malamai domin tabbatar da cewa an cimma wannan buri na inganta ilimi a jihar Kaduna. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Umar Ajingi.
Domin ƙarfafa samun nasarar yaƙi da matsalar tsaro, asusun kula da harkokin 'yan sanda zai inganta samar da gine-gine ga 'yan sanda a faɗin wannan ƙasa domin gudanar da aiki yadda ya kamata. Babban sakataren asusun, Muhammad Shedu, ya bayyana hakan a lokacin da ya jagoranci kwamitin majalisar wakilai da ke lura da harkokin 'yan sanda domin duba wuraren aikin 'yan sanda a Kano. Elizabeth Yila Lamido na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
An kafa Asusun Tallafin 'Yan Sanda na Najeriya a ƙarƙashin dokar shekarar 2019 don ƙarfafa Rundunar 'Yan Sanda ta ƙasa, kuma yanzu yana ƙara himma wajen inganta ayyukan 'yan sanda da gine-ginensu a duk faɗin ƙasa. Sakatare na asusun, Mohammed Shaidu, tare da shugaban kwamitin Majalisar Wakilai kan harkokin 'yan sanda, Maki Abubakar Yalleman, sun ziyarci Kano don duba cibiyoyin aiki guda 11 da kuma ofisoshin 'yan sanda 78. A yayin ziyarar, Sakatare ya yi alƙawarin ƙarin tallafi ga asibitin Comprehensive Cottage na 'yan sanda, inda ya yi alƙawarin samar da ƙarin kayan aiki don inganta ayyukan kiwon lafiya. Tawagar ta kuma ziyarci Kwalejin 'Yan Sanda ta Wudil, inda suka yi alƙawarin inganta ayyuka ta samar da hasken wuta da ke amfani da rana wato sola da kayan samar da ruwa ga makarantar.
Yana da kyau ya zama komai na yin sa a buɗe. Yana ya gayyace ni a matsayina na shugaban kwamiti na 'yan sanda a majalisar tarayya na zama ɗaya daga cikin masu bin sa su gane wa idonsu. Bayan sun gane wa idonsu, zai koma ofishinsa ya zo da alƙalma ya turo mana, ni kuma zan haɗu da abokan aikina mu tabbatar wanda ba ni ganau ne ba jiyau ba, mu aiwatar da abin da ya kawo mana insha Allah.
A matsayin wani ɓangare na jajircewarsu wajen gina ƙwarewa, asusun ya shirya kwas na kwanaki 5 kan sace mutane, tattaunawar ceto da fansa ga jami'an rundunar Kano don ba su ƙwarewar da ta dace wajen yaƙar laifuka yadda ya kamata. Elizabeth Sila, labaran NTA.
Yanzu za mu leƙa duniyar wasanni domin kallon irin wainar da ake toyawa.
Za a buga wasanni 10 na zagaye na 14 na gasar NPFL a ranar Lahadi. Akwa United za ta karɓi baƙuncin Plateau United, Kwara United za ta kara da Heartland, a inda Nasarawa United za ta yi artabu da Bendel Insurance. A sauran wasannin na zagaye na 14 kuwa, Ikorodu United za ta karɓi baƙuncin El Kanemi Warriors, Kano Pillars za ta kwashi 'yan kallo da Enyimba, a inda Katsina United za ta baƙunci Abia Warriors. A wasan ƙwallon volley kuwa, ƙungiyar ƙwallon wasan volleyball ta maza ta Najeriya ta yi rawar gani.
A wasannin sojoji na ƙasashen Afirka na shekara ta 2024 da ke gudana a Abuja, sun casa takwarorinsu na ƙasar Saliyo da ci 25-17 da 25-8 da 25-13. Abidu Inusa, labaran NTA.
Domin kallon labaran ƙasashen ƙetare kuwa, yanzu zan haɗa ku da Sirajo Ilyasu. Sirajo, gare ka.
Madalla Rukayya Naja'it, ga labaran ƙasashen ƙetare wanda ni Siraji Illa Surma zani gabatar. Ƙasar Rasha ta bayyana cewa tana shirye-shiryen kai wasu hare-haren a ƙasar Ukraine. Wannan da sauran labaran ƙasashen ƙetare tare da Ahmad Umar Kuda.
Ƙasar Rasha ta bayyana cewa tana gwajin wani makami mai linzami da ke ɗaukan makaman nukiliya da dama. Makaman da ake kira RS-28 Sarmat na cin dogon zango mai nisa idan aka harba shi. Gwajin wannan makami na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar Rasha ke shirin kai wasu hare-hare a ƙasar ta Ukraine. Bakin haure sama da 300 aka samu nasarar kamawa a ƙasar Libya. Wasu dakarun sa kai da ke aiki a ƙarƙashin sojojin ƙasar Libya suka samu nasarar kama bakin hauren yayin da suke gudanar da wani sintiri. Dakarun a wani bayani a shafin su na Facebook sun yi Allah wadai da yadda safarar bil'adama yake ci gaba a yankin tare da yin alkawarin ɗaukan matakai domin magance matsalar. Ƙasashen Tanzania da kuma Belgium na wani ƙoƙari domin ƙarfafa haɗin gwiwa da nufin inganta harkokin kasuwanci da na zuba jari a tsakanin ƙasashen guda biyu. Ministan masana'antu da kasuwanci na ƙasar Tanzania Suleiman Jafo ya buƙaci kamfanonin ƙasar Belgium da su ɓullo da hanyoyin bunƙasa sanya jari a ƙasar, musamman a ɓangaren haƙan ma'adanai, aikin gona da kuma yawon buɗe ido. Ƙarshen rahoton kenan.
Ƙarshen labaran ƙasashen ƙetaren kenan, Rukayya Naja'it, gare ki.
Barka da ƙoƙari Sirajo, yanzu kuma sai hasashen yanayi na ranar Alhamis 28 ga watan Nuwamban shekara ta 2024. Ƙarshen labaran namu na wannan lokaci kenan, ni Rukayya Naja'it nake cewa ku huta lafiya.